To, alhamdulillah, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, malami na farko wanda za mu gayyata domin ya yi maraba da baƙi kuma ya gabatar da taujihat shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Kaduna, a Sheikh Muhammadu Bello Adam Saminaka, shine zai zo a yanzu. Kafin ya taho, idan Allah rama Malam Musa Ibrahim daga jama'ar iya yana kusa, ya zo ya taimaka mashi da jan baki. Akramakumullahu, bismillah. Musa Ibrahim daga jama'ar iya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa, muna ƙara yabo da godiya ga maɗaukakin sarki Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya halitta mu mu bayi don mu kaɗaita shi da ibada, ya aiko manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya saukar masa da Alƙur'ani mabuwayi don mu bauta wa Allah akan ilimi. Muna godiya gare shi tabaraka wa ta'ala da ya yi mu musulmai, ya shiryatar da mu zuwa ga gaskata wannan manzo da imani da wannan littafi da Allah ya aiko shi da shi. Muna salati da sallamawa ga wannan manzo mai girman daraja, iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi su wajen kyautata aiki har zuwa tashin kiyama. Allah ya tabbatar da mu cikinsu. Alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa, kamar yadda malam mai gabatarwa ya ambata, na hau ne don yi maraba da baƙi a matsayina na ɗan gari mai masaukin baƙi, domin ni mazaunin Lere Local Government ne, kuma Lere Local Government aka zo. Don haka jama'an Mariri da sauran al'umman wannan ƙaramar hukuma da makwabta, ina mana albishir, yanzu a wannan fili muna tare da uban tafiya, uban gayya a matakin jiha a wannan jiha tamu ta Kaduna, a Sheikh Muhammad Rabi'u Aliyu Daura, shugaban majalisar malamai ta jihar Kaduna. Malam yana nan zaune tare da mu. A karamakumullahu, muna mara balale, muna maka barka da zuwa, muna fata Allah ya hutar da gajiya, ya buɗe ƙirjinka da sauran almajiranka da suka ruho maka baya wajen karantar da mu a wannan mumbari mai albarka a wannan gari na Mariri, kuma a wannan dare na ranar Juma'a 16 ga watan Jimada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gabata da shekaru 1434, kuma ya yi daidai da 26 ga watan 4, 2013 in ya inganta, wato miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam. Sannan ‘yan uwa, bayan shi shugaban majalisar malamai ta wannan jiha tamu mai albarka, kuma daga cikin almajiransa akwai sanannen malamin nan, mashahurin nan, wanda aka san shin nan, zakin wa'azi, a Sheikh Sunusi Khalil, yana nan tare da mu a wannan fili jama'a. Bayan shi, amin, muna tare da a Sheikh Isa Abdullahi a Darkake, shi ma daga Kaduna. Sannan muna tare da matashi majiyin ƙarfi, mai jini a jika, mai wa'azin nan sanannen nan, Malam Abubakar Salihu Zaria. Sannan muna tare da wani gawurtaccen matashi shi ma mara kasala, namiji a tsaye aka sanka, Malam Abdulrahman Ibrahim, shi ma daga Kaduna, wanda aka fi sani da Malam Abdulrahman Maiduguri. Yana nan tare da mu a wannan fili, kuma ma ƙarawa da ƙarau ba barbare ne. Da masu jin barbarci a nan da ya mana wa'azi da barbarci. Da wajen duk Fulani ne. Allah shi ƙara albarka. Da haka ‘yan uwa, bayan su fa akwai sauran malamai na tare da su, akwai kuma alarammomi. A karamakumullahu, shugaban majalisar malamai ta jiha, wannan gayyata da Allah ya ba ku iko kuka amsa gayyata, gayyata ce ta ɗan uwa mazaunin wannan gari na Mariri, wanda Allah ya yi masa hazi musamman a ɓangaren siyasar ƙasa. Bayan Allah ya kai shi wani matsayi, ya masa hazi cikin al'amarin, sannan kuma Allah ya kimsa masa kishin addini. Su da suke cikin daula suke ganin kuɗi wace-wace, wanda ire-irensa tunaninsu idan Allah ya musu irin wannan matsayin, to tunaninsu a hole a yi sharholiya. A matsayinsa da wani ne, da yanzu wurin nan ya murtuke da ƙura, ba wani baya jin na wani. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da bushe-bushe da 'yan Hausa dirama da 'yan mecece, da duk su suka cika wannan wurin. To shi wannan bawan Allah sai ya ce shi ko ba ruwansa da maganan kiɗa, ba ruwansa da dirama, masu rusa tarbiyyar matasa ba su yake da buƙata ba. Ga dai masallaci ya gina don a bauta wa Allah, a yi wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala sallah, ga kuma gidaje da ke kewaye da wurin. Don haka ya ce da Allah ya ba shi ikon gina wannan masallaci, ga shi Allah ya kawo lokacin da za a buɗe, ya yi daidai da aurar da 'ya'yansu, to shi ko malamai zai kira a zo kai a yi karatu a wannan wuri. Ya Allah, ko Allah zai sanya albarka a wurin, Allah zai sanya albarka a hanyar samunsa, Allah zai sanya albarka a ƙasan gaba ɗaya. Ya ji ku malam kuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da za a tsaye da haddi guda a cikin ƙasa don a tsawatar da mutane saɓon Allah, a tabbatar da su kan ɗa'a, a samu tsaye da haddi ɗaya ya fi a kwana 40 ana wa mutane ruwan sama. To wannan alherin yake sha'awa. A zo a karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma, a karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan al'umma matasa ga su nan gurguzu, ga matsakaita, ga dattawa, ga mataye a cikin gida kewaye da wannan fili suna sauraro. To a zo a karantar da su addininsu, addinin Musulunci, su ji dokokin mahalicinmu Allah, su ji sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Su tsayu akan hanyar Allah madaidaiciya, su bauta wa Allah ta hanyar koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin ya ji a karmakumullahu kuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, mizmarun inda ni'ma. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muryoyi biyu la'anannu ne duniya da lahira. Allah ya la'anci irin waɗannan muryoyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murya ta farko kiɗa da bushe-bushe da goge-goge a lokacin da Allah ya yi ni'ima. Allah ya maka ni'ima na samu, ka samu dukiya ka gina gida, ko ka samu dukiya ka yi aure, ko Allah ya kai ka wani matsayi na sarauta, ko muƙami a aikin gwamnati, ko muƙami a siyasa, sai ka ɗauko makaɗa, ka ɗauko masu jita, ka ɗauko masu goge, ka ɗauko masu garaya. To wannan muryan da za a zo a kaɗa murya ce la'antacciya duniya da lahira. Sannan murya ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nagmatun indal musiba, kururuwa yayin da musiba ta auku. An yi wa mutum mutuwa ko gobara ko ɓarayi sun yashe gida, maimakon a yi kalmar istirja'i a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. A'a, sai aka kama kururuwa, ana ɗora hannu a ka, ana tuma, ana hwaɗi, ana ambani an lalace. To wannan muryar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'antacciya ce duniya da lahira. To wannan bawan Allah ya ce baya son wannan, baya son kiɗa lokacin ni'ima, ya zama wai da kiɗa da waƙa da goge da jita da molo da garaya da kaza da jauje da kotso, wai da su zai gode wa ni'imar da Allah ya masa. Alhali manzon Allah ya ce godiyar ni'ima da wannan murya ce la'antacciya duniya da lahira, baya buƙatan wannan. In kuma Allah ya kawo jarrabawa, to mu zamo daga cikin masu haƙuri, masu runguman ƙaddara, masu sallamar wa mahalicinmu. Mu bayinsa ne, da gare shi muke, gare shi za mu koma. Yana da dama yanda ya so da mu. Menene na kururuwa? Na haka a karmakumullahu, wannan bawan Allah ya cancanci addu'a, kuma alkhairin da ya kawo a wannan gari wallahi babu mai biyansa sai Allah. Kamar yadda a karmakumullahu kuma kuka bar iyalanku, kuka bar ayyukan da ke gabanku, almajiranku da suke ɗaukan karatu kullum, kuka ba su haƙuri, kuka ba da lokacinku, kuka taho. A karmakumullahu ba mai biyan ku sai Allah. Muna fata Allah ya biya ku wannan amsa gayyatar mu da kuka yi. Allah shi karɓa ya sa muku a mizanin lada. Allah ya lankwanta muku alkhairi kamar yadda kuka saba ku karantar da mu. A karmakumullahu, wannan gari na Mariri da ma wannan yanki muna da buƙatar nan ga wa'azi akan tauhidi, a ƙara karantar da mu aƙida salafiya, aƙidar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. A karmakumullahu, muna buƙatan kuma darasi akan abin da ya shafi tarbiyya. Kasa-kasan drama ta Hausa, draman Indiya, draman Amerika, Ingila da sauransu, da ƙwallace-ƙwallace sun cire mana, ko in ce sun cire ma wasu daga cikinmu, musamman matasanmu, ruhin addini. Maimakon burin haddace Alƙur'ani, Haddace tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa? A'a, za ka tara matashi ka ce take karanta maka, kawo maka sunayen 10 daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kasa. Amma shugabannin tim-tim na ƙwallo sai ya kirgo 50 ba tare da ya yi lumfashi ba. Hakanan waɗanda suke fitattu a cikin Hausa dirama duk yana haddace da sunayensu. Karamakumullahu, muna buƙatar karantarwa da za ta cire wa matasanmu wannan tunani, hankulansu su dawo zuwa ga karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma da karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Karamakumullahu, da kai zuwa almajiranka a gabatar mana da wannan darasi. Iyayenmu mata su ma suna da buƙatar karantarwa, su san wai shin menene aure, meye ma zaman aure, wane irin zaman aure ko wane irin zama za a yi a samu ladan zaman aure, makoma gobe kiyama ta zama aljanna. Iyayenmu mata suna da buƙatar wannan karantarwa, akramakumullah. Sannan sauran abubuwa na sabo kuma, kamar yadda aka sani, ruwan dare ne, ko ina ana samun cikin bayi masu da'a, ana samun bayi masu sabo. Babu laifi in an taɓo mana irin abubuwan nan na kaba'irai, a ƙara mana tsawa mu nisance su. A karamakumullahu, muna fata Allah shi muku jagora, ya buɗe ƙirƙirazanku, ku zo ku karantar da mu. Mu 'yan gida ne, a karamakumullahu. Wannan gidan da kake gani, Allah shiga hata malam, ni kai na jikan nan gidan ne. Mai girma Sarkin Gurza kakana ne. Wani zai yi mamaki, ina aure da jikansa ne. Wani mai waƙa ya ce wani jikan mujaddadi ne, amma ta wajen matarsa. Saboda haka jikan gidan ne, a karamakumullahu. Ina muku addu'a Allah shi muku jagora, ku zo ku karantar da mu, Allah ya sa a mizanin lada, mu kuma Allah ya ba mu ji da riƙawa da sanyawa cikin aiki. Kuma malamai da sauran 'yan uwa irin su Malam Abdullahi Ɗan Asabe da sauran su Malam Talha, su Malam Badabasi, su Malam Abdurrahman da sauransu na wannan garin sun ba da gudunmawa da shawarwari da aiki a aikace akan wannan. Su ma ina fata Allah shi karɓa ya sa musu a mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi da jan hankali da faɗakarwa daga shi mataimakin shugaban malamai ta jihar Kaduna, a Sheikh Muhammad Bello Adam Saminaka. Allah ya saka da alkhairi.